Sai faɗi ya mutu. To yayi kama da ganganci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan zai ba da diyya ta raƙumi 40, ta raƙumi 100. Amma ba wai kawai raƙuma safa kawai za a kawo ba. Manzo Allah ya ce za a kasa raƙuman nan uku. Za a kasa raƙuman nan uku. A ciki arba'una khalifatan. Manzo Allah ya ce sai ya kawo taguwa 40. Taguwan nan 40 fi buduniha auladiha, duk masu ciki. Taguwa 40 masu ciki a cikin ɗarin da za a kawo. Sannan amale namijin raƙumi, amale sangame mai guda 40. Kaga 80 kenan. Sannan raƙumi safa guda 20. Wanda ya kisan shibhul amdi. Allah ta malam. Allah ya ce walakum fil qisasi hayat. In dai za ku dinga kisasi kuna karɓar diyya, to za ku zauna lafiya, wani ba zai kashe wani. Haka Allah ya ce. Yanzu wanda aka ce raƙumi 40, arba'una khalifatan fi budun, manzo Allah sai fassara ta. Sai ya ce fi buduniha auladiha. A cikin cikinta akwai 'ya'yanta masu ciki. Raƙuma 40 mai ciki, ƙwaya ɗaya ma mai ciki. Na Nura, ai kun san kuɗin raƙumi. Raƙumi mai ciki. To aƙalla yanzu magana ce ta 300 da wani abu. In dai mai ciki za ka samu. To ballantana kuma a zo kan shi raƙumin kuma amale, shi ma a kawo 40. To duk wannan fa, wato komi ƙasƙantar mutum ka kashe shi, ba wai sai ka kashe Alhaji wani ko malam wani ba. Komi wulaƙantar mutum, domin ta takafa dima'ul muslimina, jinin musulmi duk ɗaya ne, da na sarki da na talaka. Duk wanda ka kashe abin da za ka ba da shi. To yanzu ka je ka kashe wani talaka sama da shi, bai isa komai, bai da dangi, bai da komai. Shari'a ta zama danginsa ta ƙwato masa wannan. Aƙalla misali in aka cire cewa ai wannan kuɗin ya kai miliyan 20. Raƙuman nan 100 sai an haɗa kamar miliyan 20 a samu. Aka tara 'yan dangin nashi, asiban nashi ba su wuce mutum biyar ba. Wansa da ƙaninsa, sai babansa, sai ƙanin babansa, sai waye, 'yan mazan da aka harhaɗa su ba su fi 20 ba. Ba mai jarin miliyan 2 a cikinsu. Shari'a ta ce to abin da za a yi, ku biyar ɗin nan, duk shekara ku je ku haɗo miliyan 2. Duk shekara ku haɗo miliyan 2. Kaga za su shekara 10 kenan ko? Suna biya. Akan ta'addar ɗansu ƙwaya ɗaya da yi sau ɗaya. Yau za su shekara 10 suna haɗa miliyan 2 su su biyar. Suna kaiwa gidan wa'ancan. Shekara 10 ba su huce daga laifin da ya yi ba. Malam zai ƙara kashe wani wannan yaron? Ai kaga sai dai su danne shi a gida su kashe shi. In suka ga zai ƙara yin wannan. Shekara 10 za su. Domin saboda shari'a ta ce wato ita diya wato dangi ne za su biya, asibai waɗanda da kashe su aka yi su za su a ba mu diyan mu, to su za su biya wannan diya. Wanda in an zo gadon shi su za a raba wa gadonsa. To tun da su suka ƙyale shi har ya zama haka, duk laifin da ya su za su biya. Shi yana kurkuku an ɗaure shi. Suna nan suna biya tsawon shekara 10 suna haɗa miliyan biyu biyu fa jama'a. Da mai noma, da mai faskare, da mai albashi. Sai ka shekara 10 ana yankan ma albashi. Ana haɗa kan ta'addar da yaron ku ya je. Yanzu da an ɗauki wannan maslaha, ai kaga da an zauna lafiya. To amma sai aka ƙyale kowa ya abin da ya ga dama wanda ake kwafa. To amma raƙumi 100 mutum zai biya. Kuma ba lallai dama ai a ce ku biya ma rana ɗaya, wata bayan shekara ɗaya ko biyu sai ku manta. Amma a dinga gutsura a hankali shekara 10, duk sai kun sai da gonakanku akan sai ku biya wannan diya, kuma ba za a haɓa ba. Ko da Allah ya ce fattiba'un bi ma'rufin, kar a matsa. Shi sa aka ɗaga aka kai shekara 10. Amma su ma ya ce wa ada'un ilaihi bi ihsan, lalle kuma su ma su dinga kawo kuɗi. Saboda wa'ancan raɗaɗin da suke ji na an kashe musu mutum, wannan kuɗin shi zai ba su haƙuri. Kaga ai da kamata su ce ku ɗauke shi ku kashe shi.
Mu ba za mu biya diya ba, a yi kisasi kawai, ku ɗauke shi ku kashe shi. An ce wai Laraba wani mutum ne ya je kashe wani mutum, sai dangin suka zo suna mitin ya za a yi. Shi kuma gashi babban mutum ne, dan manyan mutane ne, ya za a yi diya, za a ci musu mu biya su ko kuwa a'a mursisi za yi musu, sai dai a yi yaƙi. In yaƙi kuma za a kashe mutane da yawa, musamman nawa za a kashe a cikin nawa, to ko a'a ya ne. Ana ta mitin, ana ta mitin tsakar dare akan ya za a yi. Sai wata mace ta shigo cikin dangin nasu, ta ce magana da kuke? Aka ce magana kisan da wane ya je ya yi a ƙabila kaza. Suka ce, ta ce to yanzu nan sun gamu da shi sun kashe shi, sun gamu da shi yanzu nan sun kashe shi. Suke nan suka ce to a tashi daga mitin, an gama mitin. Shi ne ake cewa kada an juhaiza kawai kullu kadibi. Sai abin ma ya zama karin magana a cikin Laraba. Duk lokacin da ake tattauna akan wata magana, wani ya zo da wata magana da ta dakatar da kowa, sai a ɗauko wacce magana sai a aro ta, sai a ce kada an juhaiza kawai kullu kadibi. Ita sunanta Juhaiza. To da ta zo sai aka ce ai duk wani mai magana Juhaiza ta sa shi ya shi mitin ɗin da kuke. Suka ce to ta sun gamu da shi sun kashe shi. Shi kenan an gama magana.